Bariki na fito, bariki na fito, ikon Allah. To, labarin da na ce na yi saranda, na ce ba zan sake karantawa ba. To, masoyan labarin kuma na da yawa. To, ai ni kuma maƙiyin labarin ne. Ga masoya ga makiya, mai karantawa ya tsani labari, masu son su ji kuma suna so. To, ya za a yi? To, ni bari na ci girma kawai na daure na karanta muku. Amma kuma maganganun sun fi ƙarfi na da yawa, amma dai zan daure ba yawa. To, bariki na fito, wanda na ji yawancin jama'an mutane suna masa lakabi da wai Maraban Jos. To, koma dai menene? Ni dai na san sunan labarin Bariki na Fito, wasu kuma na ta faman cewa Maraban Jos. To, kuma Maraban Jos din ne, kuma Bariki na Fitan ne, kuma kaka ne, zan rintsa idona na shiga bargo na samu na karanta muku, don na san da kyar zan iya, amma dai zan daddage. To, masu saurare na. Kan dai na fara cewa komai, kamar yadda aka saba, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Tsira da amincinsa su kara tabbata ga fiyayyen halitta, farkon kaga ƙarshen aike, Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Littafin Bariki na Fito, littafi na biyu. Idan fa ba ku manta ba, a cikin littafi na ɗaya da ke na kwana biyu da dole na ɗan koma baya sosai saboda waɗanda suka ji su ɗan tuna inda muka dakata. Kuma je zuwa. Ko da ta koma, wanka ta yi tare da yin alwala don yin sallar nafila. Bayan ta idar, ta ji ana mata knocking. Cikin siririyar muryarta ta ce, "Waye?" Jin shiru ya sa ta yi tsaki tare da buɗe ƙofar. Jamil ne, abokin su Hajiya Babba, shi da mai kiɗan da ya yi musu kiɗa. Bariki ta ce, "Lafiya?" Taɓe baki Jamil ya yi tare da faɗin, "Inda ba lafiya ba ai ba za ki gan mu ba. Ba ko na kawo miki ya zo ya ɗebe miki kewa." Yana magana yana nuna mata mai kiɗan. Kallon mai kiɗan ta yi sama da ƙasa, shi ko murmushi ya yi tare da faɗin, "Haba Bariki, kin zo kina goga min duwawu, kin sa ayaba ta ta tashi, sai kuma ki gudu? Ai tunda kika tasar da ita, yanzu sai ki kwantar min da ita." Jamil ya ce, "Oh, ni wannan zance ya fi ƙarfi na, za ku lalata ni, yar karamar yarinya da ni, kun ga tafiyata." Gaba Jamil yayi yana wani rangwada shi ala dole mace. Bariki kallon mai kiɗan ta yi ta ce, "Kalle ni da kyau." Ya ce, "Ai na ganki sai sa na zo." Murmushi ta yi tare da girgiza nonanta tana kallon yanda bananarsa ke tashi ta cikin wando. Wani irin murmushi ta kuma sakewa tare da kai hannunta kan ayabar tasa. Janta ta fara yi har yana wani irin nishi yana lumshe ido. Ture shi da ƙarfi Bariki ta yi tare da rufe kofarta tana dariya. Shi ko buga mata ƙofar ya fara yi tare da rokanta akan dan Allah ta buɗe su ko ba yawa. Tana jinsa ta yi banza da shi tana ta dariya ganin ba za ta buɗe ba. Ga maransa ya fara kullewa, ruwan da ya taru a wajen yana buƙatar fita, ya sa ya ja kafa ya faɗa ɗakin wata karuwan da ɗan wata karuwar don biyan bukatarsa. Tunda ta ji ya daina buga mata ƙofar, ta kwashe da dariya tare da faɗin, "Ƙaramin ɗan iska, an gaya maka barikin 'yan tasha nake?" Tashi ta yi ta fara haɗa kayanta cikin akwati domin gobe za ta gidan Alhaji Mado, jibi Monday za su wuce. Allah sarki, wannan kenan. To, mun fa tsunduma cikin littafi na biyu, don haka kuma ci gaba da lulawa. Ko da Yarima Aliyu ya ɗauki wayarsa ya ga message ɗin da aka masa. Karantawa ya tare da ɗan sakin tsaki, a hankali ya furta kalmar "I hate you. Saboda ke yasa ban ga fuskar da nake burin gani ba." Karan wayar ne ya kara shigowa, dubawa ya ga Lil Sis, ɗauka ya yi, fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "Hafsat, how far?" Ta ce, "Not too far. Gani na dawo gida." Ya ce, "Haba, zo in ganki, Lil Sis." Dariya ta yi ta ce, "Bros, ban dawo ba har yanzu. Ina Kaduna, Sis Fatima ta hana ni dawowa. Please, ka zo gobe ka dawo da ni, bros." Ya ce, "Ok, zan gani in zan iya zuwa." Ta ce, "Please brother, kai ne kawai zaka zo ta yarda in dawo." Murmushi yayi tare da faɗin, "Ina nan tafe to insha Allahu." Cikin jin daɗi ta ce, "That my bro, I love you so much." Kashe wayan ta yi tare da faɗin, "Lil rigima." Aliyu ya fi sabawa da Hafsat kaf cikin ‘yan uwan shi, ko don ita kanwarsa ce oho. Wanka yayi ya sa ƙananan kaya. Ya yi kyau sosai, fita yayi, fadawa suka bi shi sashin mom ɗin shi ya nufa.
Inda ya same ta ita da Jakadiya suna magana, kuma duk akan maganan bikin nashi ne. Zama yayi akan kujeran falon ɗin ya ce, "Barka da wannan lokaci, mom." Ta ce, "Yauwa my son, muna nan muna ta tsara yadda bikinka zai kasance." Murmushin yake yayi. Jakadiya ta ce, "Gaisuwa magajin sarki." Kai ya ɗaga mata alamar ya amsa. Kallon mom yayi tare da faɗin, "Mom, ya kamata in fara aiki a hospital ɗina." Mom ta ce, "To kai ne ai Aliyu, babu abin da ba a saba, amma ka ki buɗe asibitin." Ya ce, "Cikin weekend ɗin nan nake gani ya kamata in buɗe." Mom ta ce, "Ko kaifa?" Ya ce, "Gobe za ni Kaduna, zan je ɗauko sis Lil sis. Daga nan zan biya in kara ganin hospital ɗin." Mom ta ce, "Hakan yayi, za dai kai ma Fatima tsiya, za ka ɗauke mata Hafsat." Ya ce, "Mom, haba, yau satin ta 2 a can fa, ai ta mata ƙoƙari." Mom ta ce, "Kun fi kusa ya sa ta yarda ku dawo taron." Dariya yayi wanda ya kara fito mishi da ken shi, ya ce, "Zan dawo da ita." Mom ta ce, "To yanzu mai kake gani ya dace a yi a bikinka?" Jin mom ta kawo maganan auren shi ya sa ya tashi tare da faɗin, "Mom, in na dawo daga Kaduna sai mu yi maganan." Mom ta ce, "To shikenan." Fita yi dan baya son wani maganan bikin shi. Washe gari wajen ƙarfe 1 Bariki ta fito da ɗan ƙaramin akwatinta. Yau dressing ɗin da Bariki ta yi ya ba ma kowa mamaki, domin wando ta sa sai ta saka hijab. Abin da ba su taɓa ganinta da shi ba kenan, hijab. Habib ne ya zo ya tare ta ya ce, "Mai zangani haka? O ikon Allah, Bariki, wani ustazancin kika samu haka?" Hararar shi ta yi tare da faɗin, "Mai ka gani?" Ya ce, "Na ga kin sa hijabi kin rufe komai." Ta ce, "Na ga tunda na fito ake ta kallo na, ashe dan na sa hijab ne. Kai kai da gulma take cinka a tsuliyarka shine sai da ka faɗa abin da ke cikinka." Ya ce, "Wallahi Bariki, zan miki buran uba. Don me zaki dinga kai ni jinsin da ba nawa ba? Kina wani ce min kai yar ke ɗin ce ba za ki iya faɗa ba." Ta ce, "Ni ba wannan ba ne a gabana, mu je ka raka ni bakin titi in hau mota." Ya ce, "Mu je." Miƙa mai akwatin ta yi, ta ce, "Dan taimaka min mana." Tsayawa ta yi tare da faɗin, "Ta ya ina mace zaki ban abu mai nauyi? Salon in ɗauka ya buɗa ni rasa ɗan budurcin nawa? A'a, ba da ni ba." Bariki dariya take sosai tare da faɗin, "Wani budurcin bayan an gama bulaki?" Habib ya ce, "Wa rufa min asiri in mutu maza su kai ni." Ya ce, "Ni ba ki faɗa min inda zaki ba." Ta ce, "Wallahi zan je wajen wani saurayi na ne, gobe za mu bar ƙasar." Habib ya ce, "Shine babu sallama?" Ta ce, "Tafiyan na sirri ne shi yasa." Taɓe baki yayi suka ci gaba da tafiya har bakin titi. Kiranta aka yi a waya wanda ya sa ta ɗauki wayan tana magana. Daidai lokacin da motar su Yarima Aliyu ta zo wucewa. Baka jin karan komai sai na jiniya, ga fadawa sun riƙe bulala. Jin karan jiniya ɗin ya sa hankalin Bariki ya yi kan titi ɗin. Yarima Aliyu yana mota yana karanta newspaper, kamar an ce ya ɗago idon shi ya sauka akan Bariki, wacce take waya tana murmushi. Ha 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 ha, littafin Maryam Oban fa kuke ji, kai Bariki na fito. Littafin na fasa min kai amma ba na son littafin wallahi. To, kar mu je zuwa don jin yadda za ta wakana. Gabansa ne ya faɗi domin sak yarinyar da yake gani a mafarki, dan irin jikinta yake gani, ga shi ɗin ma cikin hijab take. Bai san lokacin da ya ce ma direba ɗin shi su tsaya ba, direban ɗin tsayawa ya yi ganin motar da Yarima yake ciki ta tsaya, ya sa sauran motoci da suke bin shi su ma suka tsaya. Bai jira sun buɗe mai motar ba, da kanshi ya buɗe ƙofar. Ko da ya fita bai ga Bariki ba, bai ga mai kama da ita ba. Dan shiru yayi yana ɗan tunani, ko dai imagination nake yi? Kai ya girgiza kai, no, ita na gani. Limshe ido yayi yana ganin fuskarta tana murmushi. Yayi wajen minti 5 a tsaye a wajen, sannan ya shiga mota suka fara tafiya. Gaba ɗaya Yarima Aliyu ya rasa mai yake mishi daɗi. So me yake damun shi? Kai, anya kuwa ban yarda ita ba ce. Gizo ne kawai, inda ita ce sanda na fito ai da na ganta. Wannan tunani da yayi ya sa ya ji cewa ba ita ba ce, kawai imagination ne. Garejin Abuja, oh sorry, garin Abuja. Magajiya Jummai ce zaune a wani ɗan kareren falo, da alama tana jiran fitowar mai gidan ne.
Ta yi akalla minti 30 tana jira, sai ga wata mata ta fito. Kallo ɗaya za ka ma matan ka san babba ce, akalla za ta kai shekaru 40. Matar cikin wata jallabiya mai shegen tsada, ga hannunta sun sha zobunan zinari. Ganin matan tana nufota ya sa Magajiya Jummai ta miƙe tsaye tana faɗin, "Barka da fitowa, Hajiya." Matar murmushi ta yi tare da faɗin, "Zauna mana, Magajiya." Bayan Magajiya ta zauna, matar ta ce, "Kwana da yawa." Magajiya ta ce, "Hajiya Habiba, wallahi kuwa tun san da muka yi waya kika ce za ki neme ni." Hajiya Habiba ta yi murmushi ta ce, "Wallahi kuwa Magajiya, kin san kiran da na yi miki akan matsala ta ne." Magajiya ta ce, "Har yanzu Hajiya Habiba wannan matsalar bata kawar ba?" Hajiya Habiba ta ce, "Ke dai bari, wallahi abubuwa sun jagule. Ina tsoron hulɗa da maza wallahi, kwanaki saura kaɗan asiri na ya tono." Magajiya ta ce, "Garin ya hakan ta faru?" Hajiya Habiba ta ce, "Wallahi muna cikin ɗaki ni da yaron da kika haɗa ni da shi, muna tsaka da soyayya, sai ga mai gidan ya dawo, kuma bai faɗa min zai dawo ba ranan. Jin kaman karan an rufe ƙofa ya sa na tashi da sauri na buɗe ƙofa, na hango shi yana haurowa. Da sauri na ɓoye yaron cikin wardrobe. Ko da ya shigo ina mishi oyoyo, kallo na yi ya ce, 'Lafiya kike nufo ni haka?' Na ce mishi abin da banda lafiya ne bai san. Kallo na yi ya ce, 'Ya kika haɗa zufa haka?' Na ce mishi banda lafiya ne, bai san zufan cin ayaba ba ne." Magajiya ta ce, "Kai, kin tsallake rijiya da baya." Hajiya Habiba ta ce, "Ke dai bari, yanzu kin kiran da na yi miki, na yanke hukuncin zan daina mu'amala da maza, don wata ƙawata ta ban shawara akan in fara hulɗa da mata. Kin ga duk namijin da ya ga mace ba zai maka zargin komai ba." Magajiya ta ce, "Haka ne Hajiya, amma za ki ji daɗin macen kuwa? Na ga da maza kika fara." Hajiya Habiba ta ce, "To ya zan yi? Miji ne Allah ya baka, ga tarin dukiya ga komai, amma babu kayan aiki. Ni kuma gani mabukaciya ce." Magajiya ta ce, "Gaskiya in dai miji baya gamsar da kai, ai gara ka nemi ma kanka mafita. Yanzu dai tunda kin bar harkar maza, zan haɗa ki da yarinya ɗaya. In na koma yau gobe za ta zo." Hajiya Habiba ta ce, "A'a, yanzu direba zai tafi da ke, sai ya tawo min da ita. Sannan don Allah ban san kazama, mai tsafta nake so." Magajiya ta ce, "Karki damu, kar ki samu damuwa, zan baki mai tsafta." Bayan ta sallami Magajiya da kuɗi mai yawa tare da atamfofi da lace, sannan ta sa direba ya kai ta. Ko da Magajiya ta koma garin Kaduna, Haulat ta haɗa direba da shi suka koma garin Abuja. Wannan kenan. To fa, harka harka, littafin nan na harka ne kawai. Kuma gashi ni ba ɗan harka ba. Kai, kuma je zuwa kawai. To tunda ba haka muke ba, Allah ya ci gaba da tsare mana zuciya. Kuma je zuwa. Yarima Aliyu sun karasa cikin Kaduna direct gate ɗin gidan su sis ɗin shi suka nufa, inda mai gadi ya wangale gate. Da gudu Hafsat ta fito ta rungume Yarima Aliyu tana faɗin, "Welcome brother." Dariya yayi tare da faɗin, "Thanks my little sis." Shiga cikin falon gidan suka yi, inda Hafsat take ce mai, "Yau dai Allah ya yi zan bar gidan nan in koma wajen mom ɗina." Yarima Aliyu, Yarima murmushi yayi tare da faɗin, "Ina sis Fatima take?" Kafin Hafsat ta yi magana suka ji muryar Fatima tana faɗin, "Babu inda zaki." Yarima Aliyu ya ce, "Karki zama mai son kanki mana. Yau satinta nawa a nan? Yau kafata kafarta." Dariya Fatima ta yi tare da cewa, "Ai na magaji da zama da ita." Hafsat ta zaro ido tare da faɗin, "Bros, ka zama shaida, daga yau na daina zuwa gidan nan." Dariya Yarima ya ce, "Kun fi kusa ai." Ta ce, "Da gaske nake bros, mu je ka ci abinci da na dafa maka sai mu wuce." Daga Yarima har Fatima dariya suke don jin yanda Hafsat ta daka da zafi. Yarima ya ce, "Kin gani bana jin yunwa, zo mu wuce kawai dan zan biya hospital ɗina." Fatima ta ce, "Haba, ai kam sai ka ci abinci." Kiran masu aikin ta yi ta ce su ɗeba abinci su kai ma fadawa. Yarima amsawa suka yi da "To, ranki ya daɗe." Hafsat jan hannun Yarima ta yi suka yi kan dining, abinci ta fara zuba mai, Chinese rice da pepper chicken. Yarima ba wani abinci mai yawa ya ci ba. Ya tashi ya koma kujeran falon, ya kalli Fatima ya ce, "Ina yaran? Ban gansu ba." Ta ce, "Suna gidan kakarsu." Ya ce, "Ok." Ta ce, "Ya maganan bikin kawai?" Ɗan tsaki yayi tare da ɗan tsaki yayi, ta ce, "Ya dai lafiya?"
Ya ce, "Ni fa wannan auren ba wai ina son sa bane." Fatima ta ce, "Shine ka yarda har aka tsaida rana?" Ya ce, "Ni fa ba da yarda na aka yi wannan abin ba, mai martaba ne ya yanke hukunci." Na ce, "Ikon Allah, ai tunda aka tsayar da komai haƙuri za ka yi mu sha biki." Jin Fatima na son damun shi akan maganan bikin yasa ya kalli Hafsat tare da faɗin, "Tashi mu tafi." Dariya Fatima ta yi tare da faɗin, "Au, ba za ka zauna mu tsara abin da za a yi da bikin ba?" Fita yayi daga falon ba tare da ya ce mata komai ba. Hafsat ita ma bin shi ta yi, don dama already an sa mata kayanta a mota. Sun yi sallama da Fatima sannan suka wuce direct Yu Sarki suka nufa, inda asibitin Yarima yake. Ganin babba ne, gashi gidan sama mai hawa biyu. Duba asibitin suka fara yi saboda girman shi. Hafsat ta ce, "Kai bros, na gaji, bari in huta." Murmushi yayi tare da faɗin, "Mu je kawai tunda na ga inda ya kamata in gani." Ta ce, "Bros, yaushe zaka fara aiki a hospital ɗin?" Ya ce, "Nan da sati 2 insha Allahu." Ta ce, "Kai, gab da bikinka, ka bari bayan aurenka mana." Ya ce, "No, saboda ban son zama da matar da ake ƙoƙarin liƙa min, sai yasa nake son fara aiki yanda ba zan dinga ganin ta kullum ba." Hafsat ta yi dariya tare da faɗin, "Ni na san Abba ma zai ce ka dawo da matarka." Murmushi yayi tare da faɗin, "Ta ina za mu wuce? Kar yamma yayi." Kama hanya suka yi. Ko da suka je wajen da ya ga Bariki ɗazu, sai waige yake ko zai ganta, amma bai ga koda mai kama da ita ba. Sai wajen ƙarfe 6 suka shiga gida. Ko da suka sauka, gefen shi ya wuce direct, ɗauko drawing ɗin shi yayi, ya fara zana fuskar Bariki a wajen fuskan. Jin ana kiran sallar magariba ne yasa ya dakata da zanen ya nufi masallaci. Bai dawo ba sai da yayi sallar isha'i. Ko da ya dawo gidan, gefen mom ɗin shi yayi, suka gaisa, sannan ya mata sai da safe tare da faɗin ya gaji. Ta yi murmushi tare da faɗin, "Allah ya kai mu, but ka yi dinner kafin ka kwanta." Ya ce, "Tom." Mom tare da fita ɗakinsa ya shige, ya ci gaba da tuna fuskar Bariki yana zanawa. Cikin lokaci kaɗan sai gashi ya zana fuskar Bariki sak, har da murmushin da take yi da wayan da ta riƙe tana yi. A hankali ya furta, "Ita ce fuskar." Ya zauna a jikinta. Ɗaukan zanen ya yi ya sa a ta wajen gadon shi inda zai dinga hango hoton. Rataye zanen ya yi tare da yin baya yana kallon hoton. Shiru ya yi na wani lokaci tare da faɗin, "She is the one. I have to find her. Irinta nake son aura, mace mai suturta jikinta, mai kame kanta." Bariki ko Allah sarki, lalle fa barikin ce mai tsitsir. Barin yi shiru kuma je zuwa, kar Bariki ta ce na mata bukulu, zan kashe mata kasuwa. Bariki ko da ta ƙarasa guest house ɗin Alhaji Mado, baya nan. Shiga falon ta yi ta cire hijab ɗin tare da faɗin, "Kai, kamar dole zafi duk ya biya daman." Kunna esin ɗin falon ta yi. Bata daɗe da zuwa ba sai ga Alhaji Mado ya dawo. Wajen Bariki ya nufa yana dariya tare da faɗin, "Wallahi duk wayan da muke yi jinki kawai nake yi, ban yarda zaki zo ba." Taɓe baki ta yi tare da ta ce, Bariki ba ta magana biyu. Janyo ta yayi ya rungumo ta tare da faɗin, "Mu je ki taimaka ki min wanka." Jan jikinta ta yi daga nashi tare da faɗin, "A'a, kar mu yi haka, gara kar ka sa ma kanka komai, don babu abin da zai shiga tsakanina da kai har sai mun siyi ayabar roba, don wallahi na gaji. Kai in ka biya taka buƙatar, ni ko oho ko." Kai ya girgiza tare da faɗin, "Bariki, Bariki, baki da dama, baki tsoron faɗan abin da ke ranki." Ta ce, "Ai ba zan cuci kaina ba, amfanin zunubi romo." Ciki yayi don ya samu ya yi wanka. Ta ce, "Mutum sai jaraba, shi ba komai ya iya tsinanawa ba, ko minti 5 baya yi ya yi relaxing, amma ya zo ya bar mutum da wahala." Tsaki ta yi jin karan wayanta ya sa ta nufi kujeran da ta ajiye jakarta. Bude jakar ta yi tare da ɗauko wayan. Ganin sunan Honorable Salis ya sa ta yi ɗan tsaki tare da faɗin, "Daga wannan sai wancan." Wayan tsinkewa ta yi ba tare da ta tsin wayan tsinkewa ta yi. Ba ta daɗe da tsinkewa ba sai ga wata nambar ana kiranta da shi. Kamar kar ta ɗauka sai kuma ta ɗauka tare da faɗin, "Hello." Daga can gefen aka ce, "Haba Bariki, wallahi kin yi kuskure, ni zaki wulaƙanta? Wallahi tun da na kwaɗaita da ke sai na sha romanki." Dariya ta yi tare da faɗin, Ka yi mistake babba na faɗin wannan maganan. Zan nuna maka ni nawa barikin na faɗa da cikawa ne. Wallahi sai na sa an horar da kai. An gaya maka bariki kowane shege da ɗan iska take bi? Ai bariki ta fi ƙarfin ɗan tasha irinka. Wallahi gindin bariki ba kowane namiji ba. Kashe wayar ta yi tare da huci. Alhaji Mado da ya fito duk ya ji abin da take faɗa. Ya sa ya ce, bariki wallahi ba kya ji. Sau nawa nake faɗa miki? Ki bar wannan gidan da kike, ki zo ki zauna a nan. Tunda sai lokaci lokaci nake zuwa. Kallon Alhaji Mado ta yi. Ta ce zamana a inda nake yana da dalili wanda ba kowa zai san da hakan ba. Kawai ka bar ni inda ka gani. Ya ce bariki, in gidana ne ba ki son zama, zan kama miki wani gidan ki zauna ko ma in sai miki. Ta ce Alhaji Mado, mu bar wannan maganar dan Allah. Ya ce shikenan, kin dai shirya ko? Dan Abuja za mu tafi yanzu, ta can za mu tafi. Ta ce eh, a shirye nake. Haka ta fita ba tare da ta sa hijab ɗinta ba. Ɗan kanta ko ɗan kwali babu. Alhaji Mado ne yake jan akwatin bayan sun fita. Direba ɗin shi ya amsa ya sa a mota suka kama hanyar Abuja. To Allah ka tsarkake mana zukata. Bayan su Haulat sun isa Abuja cikin dare, Hajiya Habiba ta tarbi Haulat cikin girmamawa domin ta ga Haulat babu laifi. Gaida ta yi ta amsa tare da faɗin mu je ki wanka sai ki zo ki ci abinci. Haulat ta ce to. Har toilet ta kai Haulat tare da faɗin ko in yi miki wankan? Haulat ta ce a'a, na hutar sheki, bari in yi da kaina sai in zo a fara aiki. Dariya Hajiya Habiba ta yi tare da shafa fuskar Haulat ta ce tunda na ganki na ji ruwa ya fara zubar min domin kin yi min, ina fatan za ki riƙe na hannu bibbiyu. Haulat ta ce kar ki samu damuwa. Fita Hajiya Habiba ta yi, Haulat wanka ta yi sannan ta fito ta sa wata rigan bacci, gaba ɗaya jikinta ana gani. Falo ta nufo inda Hajiya Habiba ke zaune tana jiranta. Ganin Haulat ya sa Hajiya Habiba ta fara tsuma, tashi ta yi ta karasa wajen Haulat ɗin, tana zuwa ta sa bakinta cikin na Haulat ta fara kissing ɗinta. Ita ma Haulat ɗin martani ta fara mayar mata tare da tsotson harshenta. Hajiya Habiba gaba ɗaya ta ruɗe domin tana cikin muguwar sha'awa da buƙata. Hannunta ta sa akan nonon Haulat tana murza mata su. Duk wannan abin da suke a tsaye suke don jan jikinta Haulat ta yi tare da faɗin yunwa nake ji Hajiya. Hajiya Habiba ta ce haba, ya zaki min haka, ki bari mu gama mana. Haulat ta ce idan na koshi zai fi armashi. Da ƙyar Hajiya Habiba ta bari ta ci abincin, ta ce ma Haulat in kin gama ga ɗaki na can ki same ni a ciki. Haulat ta amsa da to. Ko da Hajiya Habiba ta shiga ɗaki, tsirara ta yi tare da ɗaga kafa tana jiran shigowar Haulat. Allah ka tsare mu, ka tsaron mana zuri'a. To ga tsokacin marubuciyar, kamar yadda ni ma kun ga da farko da na fara karanta labarin nan gaskiya na ce na fasa, saboda gaskiya maganganun ciki gani nake kamar ba su kamata a ce suna fita daga bakina ba. Don gaskiya maganganun ciki gaskiya sun min nauyi sosai wallahi farkon karantawan labarin da na yi. To amma da yake abu da masoyanka na so ba yadda ka iya. To gaskiya littafin kuma sai zo ya samu karɓuwa, mutane suna son sa sosai labarin, duk da cewa ba wai labari ne da in ka fara ji wani sai ya zargin cewa lalata tarbiyya kawai ake so a yi, ba wai don gyara ba. So amma daga jin sunan labarin ma za ki san cewa akwai wani kuntsatsen darasi da ake so a bawa jama'a. Ku ji fa bariki na fito, akwai wani abu da dabaibayi da yake ƙunshi a cikin labarin, kuma zai ba da sako ne mai muhimmanci. Shi yasa duk wani labari da in kika ga ya zo da ƙalubale, to tabbas yana da sako mai muhimmanci da zai bayar. Yawanci labarai haka suke, za su zo da muhimmanci amma kuma wasu sai su ga kaman bai kamata ba. To ni din ma saboda gudun zagin jama'a yasa na ce to ba zan karanta shi ba, kar wani ya ɗauke ni kamar ɗan iska a kaza kaza, saboda jama'a ba a iya musu. Ka yi ma wani mutum ga su nan dai ba sa taɓa maka uzuri ko yaya. Kuma wannan duk da dai an san cewa mutum fa ba lalata mutum yake ba, idan ba dai asalin ka dama can a lalace kake ba, mutum bai isa ya lalata baka ba, sai dai tun can dama kai lalatacen ne. Amma in har kai ba lalatacce ba ne, to mutum bai isa ya lalata ka ba. Kuma batun da ake akan nan, ai shi gyara ne.
Faɗan fa ake abin da ya faru. To yanzu kuma kuna kanan karashin za a ce muku ƙarshen su yayi kyau ko yayi daɗi ne? Tabbas ba zai taɓa yin daɗi ba. Kuma tabbas ya kunso wani abu ne. Kuma kowa da kuka gani zai iya fitowa, wani zaki iya ga yar iska ne, karuwa ne, ta gama iskancinta, ta wani waye waye waye, ga wata kuma ita saliha ce waye, sai ki ga lokaci ɗaya Allah ya zo ya shiryar da ita karuwan, ta zo kuma ta zama ita ce wacce ta fiki daraja, ke da kike mutuniyar kirki waye waye, ta fiki daraja da komai a gujin Ubangiji. Kin ga ba a cire rahama na Ubangiji, ba a cire wa mutum rahamar Ubangiji, saboda ba mutum Allah da bawan shi ba a shiga tsakaninsu, ko ba haka ba? To marubuciyar ma dai ga ɗan tsokacinta, duk da cewa ni ɗin ma da farko gaskiya ban yi niyan karanta labarin nan ba. To ga dai tsokacin marubuciyar. Wai me yasa wasu mutanen ba su da adalci ne? Kun ji, jiya na yi posting na page 6, amma har wasu sun fara korafi. Tun farko sai da na ce ban san yawan complain. Na ce in littafin bai ma mutum ba, ya bar min kayana, ban ce dole mutum ya karanta ba. Sannan duk wanda ya ji sunan novel ɗin nan ya san akwai wani saƙon da nake son isarwa. Wallahi, wallahi, wallahi zagin wata bai isa ya sa na daina rubuta abin da na yi niyya ba. In bai miki ba, sai ki bar min kayana. Wasu ya yi musu masu cewa yara za su lalace. Waye mutu waye tashi? Ai wani baya lalata wani, sai dai dama can a ɓace yake. Marubuci ba mai ɓata tarbiyya ba ne, sai dai ya yi ƙoƙarin gyarawa tare da faɗakarwa ta hanyoyi da dama. Na faɗa, zan kara faɗa, duk wata mai ji da tashin balaga ni za ta nema gaba da gaba ta faɗi abin da ke ranta, ba wai a group ba. Wallahi zagi da cin mutunci ba zai ma Maryam Obam komai ba, don ko a jikina novel dai nawa ne, ba na wata ba. So in ba za ki karanta ba, bar shi inda kika gan shi, don wallahi ba zan ɗauki rainin mata ko yarinya ba, don ba don ku nake rubutawa ba, don masoyana ne. So ina jiran duk wacce take ganin ta isa, in kuma wacce ta isan ta isa, ta zo ta same ni gaba da gaba. In baki da namba na, ki tambaya a baki. Wallahi duk wacce ta kara karanta novel ɗina ta zage ni, wallahi, wallahi Allah ya isa, tunda ban ce mutum ya karanta ba. Ehem, kun ji fa marubuciyar kenan, ita ma jawabinta da ta yi. To ni ma gaskiya idan kin san zage jiki zage ni, gaskiya ni ma Allah ya isa, kuma ban yafe ba. Kuma maganan Allah, to ba na ce komai ba dai, amma dai ni ma dai na san labarin akwai maganganu da ba shi ba, amma kuma ai to wasu kun ga yanzu kamar yanda ita bariki take karuwanta, kun ga matan aure ma karuwan mijinta ne, sai in ya so sai kuma ku ɗauka ku yi wa mazajen ku a gida, ba wai dole sai karuwan ne za ta ɗauka ba. Kuma duk dai kai ni ma dai kawai duk wanda ya ji dai zagen Allah ya isa gaskiya, tunda gaskiya mutane da dama ne suke so, kuma wannan labarin nauyi aka ɗauka, an sa ni dole dolen karantawa ne don dama ban yi niyya ba. Don haka so kuma ɗaura kawai a cikin inda muka dakata. Haulat abinci ta ci ta ƙoshi, ga nama nan kala-kala, jin cikinta ya cika ya sa ta tashi ta yi ɗakin Hajiya Habiba. Ko da ta shiga tsirara ta ganta ta wani tale kafa alaman tana jira. Haulat murmushi ta yi tare da faɗin, "Hajiya, ba ki kashe wuta ba." Hajiya Habiba ta ce, "Don Allah zo mu yi abin da za mu yi, ina matuƙar buƙata." Haulat hawa gadon ta yi tun kafin ta karasa hawa, Hajiya Habiba ta janyo ta jikinta tare da ƙoƙarin cire mata rigan bacci. Bayan ta cire mata rigan baccin, idanta ya sauka akan ƙirjin Haulat, wanda da babu laifi tana da nono, amma ba wani sosai ba. Bakinta ta kai kan nonon ta fara sha tare da lumshe ido. Harshenta take sawa tana wasa da nonon tun Haulat na ɗan basarwa har ta fara biya mata, domin ita dama ta fara kamuwa. Haulat hannu ta sa Hajiya Habiba a gabanta tana wasa tana turawa, baka jin karan komai sai nishin Hajiya Habiba. Lokaci ɗaya ta ɗan janye Haulat tare da kwanciya, ta ɗaga kafa sama, alaman tana son Haulat ta yi sokin ɗinta. Ganin hakan ya sa Haulat ta gane abin da take nufi, daidai saitin pin ɗinta, wato ɗan kai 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 pin ɗinta ne kawai kukan. Amma ke ma dai Maryam Oban, wallahi rubutun da ya fara fin ƙarfi na. Daidai saitin pin ɗinta, wato ɗan tsaka kai ban faɗa ba. Haulat ta sa bakinta ta fara tsotsa. Hajiya Habiba ba ta komai sai nishi tare da gurnani kaman wata zaki. Hannunta na kan Haulat tana riƙe da Gashin Haulat ɗin. Haulat ta yi aƙalla 20 tana tsotsan mata pin ɗinta. Lokaci ɗaya Hajiya Habiba ta saki ihu mai sauti tare da miƙar da ƙafafuwa, ta yi saurin riƙe bakin Haulat daga gabanta. Zufa ne yake ta keto mata, alaman ta yi lazi. Nishi Hajiya Habiba ta dinga sakewa kamar wata mara lafiya. Ta yi wajen minti 5 kafin nishin nata ya tsaya. Ganin haka Haulat ya sa ta saka hannunta a gaban Hajiya Habiba tana mata wasa da shi. Sun ɗauki lokaci mai tsawo kafin Hajiya Habiba ta cire hannun Haulat a gabanta, tana faɗin, "Kai, ashe haka abun yake? Kai, Hajiya Umaima ta yi gaskiya." Janyo Haulat ta yi tare da janyo Haulat ta yi ta ce, "Na ji daɗin yau, don Allah ki riƙe amana, kin ji?" Murmushi Haulat ta yi alamun to. Dukansu bacci ne ya ɗauke su. Allah sarki, an gama lalata, to Allah ya shirya. Na dakata a nan, kuma haɗu kawai a cikin littafi na gaba, wato littafi na uku, don jin yadda za ta kaya. Ku huta lafiya. Ɗan Salma naku.